الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد قائد الغر المهجرين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله. يومنا Litinin 17 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah 1446. Wannan rana ta 17 rana ce da ya kamata dukkan musulmi su dinga tunawa da ita, saboda a ranar ne aka yi yaƙin Badar, wato wanda wannan yaƙi na Badar al-Kubra shine ya buɗe ƙofa ta dukkan nasarori da musulmi suka samu a duniya, wanda har zuwa yanzu musulmi suke ci gaba da samu. A wannan rana ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗaukaka musulunci, ya ɗaukaka musulmi. A wannan rana Allah ya girmama Annabi Muhammadu, ya cika mashi alƙawarinsa na nasara da ya ce zai bashi. A wannan rana an kashe manya-manyan arna wanda suke cutar da addinin musulunci, suke cutar da musulmi a guda 70. Sannan aka kamo guda 70 aka taho da su Madina kamar awaki. Wannan rana ce dukkan musulmi muke alfahari da ita. Allah ya ƙara wa Annabi daraja. Sannan yau muna 17 ga watan March 2025 miladiya. Da izinin Allah yau ma za mu ɗora daga inda muka tsaya a cikin tafsirin Alƙur'ani. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم.
Na'am.
كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محسنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراديتم به من بعد الفريدة إن الله كان عليما حكيما. ومن لم يستطع منكم قولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات.
Na'am.
والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب.
Na'am.
ذلك لمن خشي الأنة منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Wal musanatu minan nisa illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaikum wa ahalla lakum ma wara'a zalikum wa an tabtaghu bi amwalikum muhsinina ghayra musafihina famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna fariida ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما. ومن لم يستطع منكم قولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب ذلك لمن خشي العنة منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم. Jiya mun fassara ayar da Allah ke cewa hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum har zuwa ƙarshe. Bayan Allah ya kira ko ya ambaci waɗannan mataye da aka haramta mutum ya aure su tun daga iyayen da suka haife ka zuwa ƙannen iyaye maza da ƙannen iyaye ko yayyen iyaye maza da mata har dai zuwa ‘ya'yan da kuka haifa da sauransu. Bayan duka Allah ya gama jero su sai ya ce wal muhsanatu minan nisa'i. Sannan kuma Allah ya haramta muku katangaggu daga mata, ma'ana matan da suke a tsare a gidan mazajensu masu aure, to su ma Allah ya haramta muku neman aurensu, sai dai in sun rabu da mazan sun yi idda to na kuma babu laifi. Amma mace mai aure katangaggiya to haramun ne wani ya je ya aure ta. Wannan shi addinin musulunci yakan ba da kariya ga abu ko da ana ganin ba zai yiwu ba. Akwai waɗanda da yawa za ka ga sun yi aure ko kuma ce suna da aure, amma in suka je wani gari sai su ce ba su da aure, sai su sake yin wani auren akan aure. Wannan ya faru da yawa masu tafiya Saudiya, masu tafiya wasu ƙasashe neman kuɗi mata. Ka ga mace da mijinta a nan, amma in ta je wani guri neman kuɗi sai ta haɗu da wani ta ce ba ta da miji sai ta ɗaura aure. To kaga wannan idan ta yi haka tun da shi bai sani ba, to duk zaman zinan da suke yi ita ce take zina. Amma shi tun da aurenta ya yi bisa kuskure bisa rashin sani, to kaga shi ba shi da laifi. Illa dai kawai idan yana da wani laifi bai wuce ya kamata idan mutum zai auri mace ya bincike a kanta ba. To amma mafi yawancin irin wannan zama na cirani ba wani bincike da za ka iya yi. Abu ne ka zo na zo, ka ce wane shine ɗan uwanta ko kaza shine waliyinta, kai kuma kana son ka yi auren ba yanda za ka yi. Ita idan ta aure ka akan aure, to duk zaman da za ku yi ko za ku haifi ‘ya'ya nawa zaman zina take yi, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala zai ƙona ta, zai mata sakamako na wannan zina da take yi. Idan kuma kana sane kai, to ga hukunci Allah ya ce wal muhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum, ma'ana hurrimat alaykum al muhsanatu, an haramta muku katangaggun mata minan nisa'i daga ainihin mata illa ma malakat aymanukum, sai dai waɗanda dama ku ta mallaka. An je yaƙi an samo bayi waɗanda aka ciyo ganimarsa a yaƙi, to a cikinsu akwai mata. To ko da waɗannan matan matan aure ne a can ƙasar kafirai, nan kuma sun shigo rundunar yaƙi aka ribato su a cikin masu yaƙi, to wannan ban da su, wannan kai tsaye za ka iya auren su, amma bayan sun yi istibra'i sun tabbatar babu komai a mahaifarsu. Daga nan sai ka ɗaura aure. To don dama tunda matan kafirai ne suka biyo kafirai yaƙi aka ci nasara aka kama su, to nan ya dama auren kafirai dama ba aure ba ne. Don haka shi sa Allah ce illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaikum, ai Allah ya wajabta muku kuma ya rubuta muku wannan hukunci a gare ku. Wa halala lakum ma wara'a zalikum ko uhilla lakum ma wara'a zalikum, an haramta muku ko kuma an halatta muku abin da ke bayan wa'annan da aka wato ainihin ambata, tun daga hurimat alaikum maitatu ko kuma tun daga wala tankihu ma nakaha aba'ukum min nisa ila ma qad salaf har zuwa hurimat alaikum maitatu har zuwa al-muhsanatu minan nisa'i.
To duk wannan mata da Allah ya lissafo aka haramta musu, sai Allah ya ce wato uhilla lakum ma wara azalikum, amma an haramta muku waɗanda ba wannan ba. An tabtagu bi amwalikum, ku neme su da dukiyoyinku, ma'ana ku ba da sadaki ku aure su. Babu wani aure da za a yi dole sai an ba da wannan sadakin. Sannan Allah ce muhsinina ghayra musafihina, in kun tashi yin auren ku auri kamammu, wato ba masu ɓanna ba, ba masu zina ba. Fa mastamta'atin bihi minhunna, wayanda kuka ji daɗi da su, ma'ana kuka yi aure ko kwanciya aure da su, fatuhunna ujurahunna faridatan, ku ba su sadakinsu a matsayin abin da yake na farilla na wajibi wanda Allah ya wajabta za a ba mace. Wala junaha alaikum fima taradaitum bihi min ba'd al-farida, babu laifi a gare ku a cikin wanda kuka yarjejeniya da su min ba'd al-farida, bayan wannan wato rabo da aka ba su na sadaki. Inna Allaha kana aliman hakima, hakika Allah Ubangiji ya kasance masani ne da halittarsa kuma mai hikima ne a cikin dukkanin hukuncinsa. Da haka da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hukunta, to sai ya ƙoƙari ya zama an kiyaye. Da haka dukkanin wanda zai aure, Allah ya bashi damar ya auri mace, amma ya auri wanda take kamammiya, wadda ke ba mai zina ba. Domin auren mai zina akwai haɗari. Mafi yawa masu zina in ka aure su za su iya ci gaba da zina, sannan kuma su zo su kawo maka ɗan wani, ka dinga ciyar da shi, kana shayar da shi, kana wahala da shi, ka mutu ya gaje ka. Kaga zalunci kan zalunci, Allah ya kiyaye. To shi sa Allah yake gargaɗi, yake jan hankali, in za a yi aure to aure muhsinina ghayra musafihina, wa'inda ba masu ɓanna ba, a aure wa'inda suke kamammu daga mata. Allah ba mu dacewa. Allah ce faman lam yasta'i minkum qawlan an yankiha al-muhsanatil mu'minati, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala bai bashi iko, ma'ana bai bashi kuɗi da dukiyar da ko wadata da zai iya auren mata kamammu wa'inda suke ‘ya'ya masu ‘yanci ba, wa'inda kuma suke muminai, to wannan famin ma malakat aymanu mu'minat, wannan zai iya aure daga wa'inda dama ku ta mallaka daga ‘yan matanku na muminai. Wallahu a'lam bi imanikum, Allah shine mafi sani ko kuma masani da imaninku, da abin da yake a fili ko a ɓoye Allah ya sani. Ba'dukum min ba'd, sashin ku daga sashin ku. Fankihuhunna bi izni ahlihinna, amma ku aure su da izinin wato masu gidansu. Wa atuhunna ujurahunna bil ma'ruf, ku ba su kuma ladan su, ma'ana sadakin su da kyautatawa, ba tare da ka tauye mata ba kuma tare da kayi abin da zaka wahal da kanka ba. Muhsanatin, amma su ma Allah ce katangaggu, masu kamewa, ghayra musafihatin, ba masu zina ba, wala muttakhizati aqdan, ba masu riƙar wato dadaro ba. Ka san akwai wanda suke ba a san ma suna yin zina ba, amma sun ware wani mutum shi kaɗai a sirri suna zina da shi, wanda suke wato zaman dadaro. To Allah ce banda irin waɗannan. Abin da Allah ke nufi a nan shine wanda ba shi da kuɗin da zai iya auren ya cikakkiya ko bazawara ko budurwa, to amma kuma yana da ikon da zai iya auren wato baiwa. Misali wane yana da bayi mata, to za ka je ka aura su, wannan za a yi ma kwashe-kwashe, ba ka da kuɗin da za ka kashe ka auri budurwa, ƙila za ka kashe ₦500,000 ko miliyan 1. Amma kana son baiwa za a ce to sadaki kawai za ka biya 100,000 ka ɗauke ta ka tafiya ka da ita. To sai Allah ce to wannan babu laifi sai kai haka. Amma zalika liman khashiya anata minkum, ga wanda yake jin tsoron faɗawa zina. Abin da yasa shine idan ka auri wato baiwa, za a yi ma arha, ka biya sadaki kawai ka ɗauke ta ka je gidanka, baiwa ce. To amma fa ka sani duk abin da ta haifa shi ma bawa ne. Kaga ƴaƴanka sun zama mai, sun zama bayi. To shi yasa aka ce in mutum bai da hali ya zama ba makawa, to sai ya haka. Amma su ɗin ma sai Allah sai fanki huhunna bi izni ahlihinna, ita mace ba ta aure da kanta, dole sai da waliyi. Shi yasa Allah sai bi izni ahlihinna, waɗanda suke masu gidansu, ma'ana baiwa ta ce, to ni zan aura maka ita da izini na. Ina fata ana ganewa. Ba za ku haɗu kai da ita kawai ku haɗa AP kawai shikenan ku je ku ɗaura kanku aure ba, a'a, dole bi izini ahlihinna.
Sannan kuma su ɗin ma Allah ce wa atuhunna ujurahunna bil ma'ruf, ku ba su sadakin su da kyautatawa. Musanatan wa ghayra musafiyatin, amma su ɗin ma ka nemi kamammu, kakka nemi masu ɓanna masu zina. Domin a zamanin jahiliya kaf ba a san ɗaya da yin zina ba. In ka ga ɗaya ta yi zina, to wannan wani abun kunya ne na mamaki. Dama mai zina sai baiwa, ina fata ana ganewa. Shi yasa da zuwan musulunci kuma sai ƙara haramta zina ga kowa da kowa. Amma yau gashi ikon Allah, ƴaƴa ne suka mai da zina sana'a. Allah ya kiyaye. To shi Allah ce to in zaka aura su ɗin ma ka samu kamammu ba masu zina ba, sannan ba masu riƙar waɗansu a matsayin dadaro suna yin zina da su a ɓoye ba. Fa idza uhsinna fa yana tana bi fahishatin, idan kuma kuka aure su kuka katangance su, ya sun zama masu aure, kun aure su, fa ina atayna bi fahishatin, idan suka zo da alfasha, ma'ana aka kama su da laifin zina, to fa alaihinna nisfu ma alal muhsanati min azab. Hukuncin da yake kan su shine rabin abin da yake kan wato katangaggun mata ƴaƴa min azabi, na daga wato haddi da za a yi musu da hukunci da za a yi musu. Shine idan za a yi wa ƴa haddin bulala 100, to ita baiwa aka same ta da zina, to sai a mata haddin bulala 50. Sannan idan ya an mata bulala 100, za a raba ta da garin a kai ta misali Ilori ko Lakwaja, a katangance ta a wani wuri ko a gidan yari ta shekara ɗaya a can. To idan baiwa ce ita kuma sai a kai ta ta wata 6, kaga rabi kenan. Shine nisfu ma alal muhsanati min al'azab, zalika liman khashiya al'anata minkum. Wannan auren da aka ce ka auri baiwa in baka da halin auren ya, ga wanda yake tsoron faɗawa zina, domin Allah baya son aikata zina, saboda zina alfasha ce mai girma. Shi yasa ma Allah ce wala taqrabu zina, kada a kusanci zina. Zina masifa ce, zina tana kawo talauci, zina tana kawo a dinga haifar ƴaƴa marasa kunya marasa albarka, zina tana zubar da mutuncin iyaye da ƴaƴa gaba ɗaya. Idan aka ce ga wata mazinaciya, to za a ga ba ita ba har iyayenta mutunci yana zubewa, Allah ya kiyaye. To shi yasa za ga Allah ce wala taqrabu zina, kada a kusanci zina. Me ake nufi da kusanta? Tun daga kallon matar da ba taka ba, ba wai kai namiji kaɗai ba, ke ma macen kallon mijin da ba naki ba, ina fata ana ganewa. Kallo kala kala ne, akwai kallo na sha'awa. Shi yasa wani malami ya ba da matakai na zina guda bakwai, ya ce nazaratun, fabtisamatun, fasalamu, fakalamu, fa maw'idun, fa liqa'un, fa kitamun. A baiti ɗaya ya kawo. Matakin zina farko shine kallo, nazaratun. Haƙura mata ido ta gane kallon nan na sha'awa ne, ita ma sai ta kalle ka. Ina fata ana ganewa. Fabtisamatun, sai murmushi, ka ɗan yi murmushi, ita ma sai ta yi. An gane, kaga sai ka gane a wannan ai ba matsala. To shine malam ya ce fabtisamatun, sai fakalamun, sai fasalamun ko sai gaisuwa, a barka da ina gajiya, an gaisa kenan. Fakalamun sai a fara magana, to yanzu ya za a ina za mu haɗu? Fa mau'idin, sai alƙawari, ai mu je wajen lungun gidan mai shayi. An gane ko? Fa mau'idin kenan, fa liqa'un sai a haɗu, fa kitamun sai a gama. An gane, kaga matakai bakwai kenan. To na farkon nan nazaratun din shine wato taqrabu zina, kada ka fara da wannan kallon ba. Allah ce wala taqrabu zina. To shi Allah ce wannan da aka ce ka aure baiwa ga wanda yake jin tsoron fadawa halaka ta zina, wannan sai yayi saboda abin a matsayin larura ne. Amma ba za ka so a ce ƴaƴanka sun zama bayi ba. Allah ce wa an tasbiru khairul lakum, ku yi haƙuri wato daga barin auren waɗanda suke bayi, shi ya fi alkhairi a gare ku, saboda kada ƴaƴanku su zama bayi. Wallahu ghafurur rahim, hakika Allah mai gafara ne ga bayansa, Allah kai mana gafara. Rahimun mai jin kai ne da bayansa kuma Allah kai mana, Allah ka ji kamar albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce
يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما.
يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا.
يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا. Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya gama faɗar hukunce-hukunce akan abin da ya shafi aure da waɗanda aka haramta a aura, sannan ya halatta idan mutum ba shi da halin auren ya ya auri baiwa saboda ya katangance kansa daga zina. Sannan ya ce amma a yi haƙuri kada a auri baiwar saboda ka nema wa ɗanka ‘yanci shine ya fi. To sai Allah kuma ya tsuru yake magana, yuridullahu li yubayyana lakum wa yahdiyakum sunanal ladzina min qablikum. Allah yana nufin ya bayyana muku shari'a ta addinin ku, sannan ya shirye da ku zuwa hanyoyin wayanda suka gabace ku na annabawa. Duk wannan abin da kaji Allah yana bayani akai, to dukkanin annabawa da manzanni haka Allah ya saukar musu da hukunce-hukunce, ga abin da yake na halal, ga abin da yake na haram. To Allah yana son ya shiryar da ku domin ku zama kun bi hanyar Annabi Muhammadu. Domin Annabi Muhammadu shine zo da Alƙur'ani. Duk wanda kuma ya saba wa Alƙur'ani to nan ya halaka, halakakke ne, Allah ya kiyaye mu. Wallahu alimun Hakim. Allah masani ne da duk abin da kuke aikatawa. Yuridallahu sanar da zai wa tuba alaikum, sannan Allah kuma ya karɓi tuban ku a bisa dukkanin sabo da za ku yi. Allah karɓi tuban ku koma bin Allah. Wallahu alimun, Allah masani ne da dukkanin abin da kuke aikatawa. Hakimin, sannan Allah mai hikima ne a cikin dukkanin ikon, a cikin dukkan wato hukuncinsa da yake shimfiɗa muku. Wallahu yuridu an yatuba alaikum, sannan Allah yana nufin ya karɓi tuba a gare ku. Allah ya maimaita haka saboda mu gane girma na wato girma na rahama da afuwa ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa yuridu alladhina yattabi'una shahawati, sannan wa'annan da suke bin sha'awa-sha'awan zuciyarsu shine Nasara da Yahudu da Majusawa, wanda suke ƙawata muku kullun zina, suke buɗe muku ƙofofinta, suke buɗe muku kulab-kulab, suke buɗe muku wato website da za ku je ku dinga kallon zinace-zinace don su yaɗa ɓarna. Kaga wannan aya ta sauka shekara 1400 da wani abu, amma ga shi Allah yana tona mana asirin Yahudu da Nasara da Majusawa wanda suke ƙoƙarin yaɗa abubuwa na tada sha'awa domin zina ta yaɗu. To Allah ya ce wa'annan ba abin da suke nufi a gare ku sai dai an tamilu mailan azima, sai ku karkace ku bar hanyar Allah, karkacewa kuma mai girma. Allah ya kiyaye. Yuridullahu an yukhaffifa ankum. Allah Tabaraka wa ta'ala yana nufin ya sauƙaƙa a gare ku al'amuran shari'arsa, domin idan aka yi maka bayani filla-filla ka gane, to kaga ka huta da shan wahalar ya zan yi kaza, ya zan yi kaza. To Allah ya sauƙaƙa maka, domin kana cikin duhu ne, baka san kaza halak ba ne, baka san kaza haram ba ne. Sai aka warware maka aka ce kaza halak kaza haram, to kaga an sauƙaƙa maka, ba za ka je kana shan wahala ba, ba za ka je ka faɗa ka aikata wani abu ka ce baka sani ba. Sai Allah ce wa khuliqal insanu da'ifa, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ce li an halicci dan adam mutum yana da rauni. Dan adam yana da rauni ta kowane ɓangare, yana da rauni a jikinsa, yana da rauni a zuciyarsa, yana da rauni a dukkanin mu'amalolinsa gaba ɗaya. Yanzu nan sai ɗan abu kaɗan ya ja ka, sai ka je ka faɗa halaka. Wani mutumin rauninsa a cikin kuɗi ne. Idan mutum zai samu kuɗi wani, to ba ruwan shi da halak ko haram. Wani mutumin rauninsa a lamarin mata ne, yanzu nan mata sai su ɗauki hankalin shi sai zai aikata abin da zai halakar da shi. Wani mutum rauninsa a cikin wato ainihin wani abu ne wanda ya shafi jin daɗin rayuwarsa, wanda ka ba shi wani abu wanda zai ci ko ya sha, to a nan sai ka gama da shi. To Allah ya sa ɗan adam ya da rauni, to shi sa Allah sai yake warware maka komai dan ka gane inda kake da rauni kaka faɗa. Ina fata ana ganewa, domin kowane mutum ya san inda yake da rauni. To kaga tunda ka san da kake da rauni, to sai ka ƙoƙari ka kiyaye kaka je inda kake da wannan raunin kaka faɗa halaka. Allah ya kiyaye. Sai Allah ya ce mi.
يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراد ولا تقتلوا أنفسكم.
Na'am.
إن الله كان بكم رحيما.
Na'am.
ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نسليه نارا.
Na'am.
وكان ذلك على الله يسيرا.
Allah ce ya ayyuhal ladina amanu la takulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna tijaratun an taradin minkum wa la taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. Wa man yaf'al dhalika udwanan wa zulman fasawfa nuslihi nara wa kana dhalika 'ala Allahi yasira. Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani muminai, ga hukunci ya sauka, kowa ya saurara. La takulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci dukiyoyi a tsakaninku na dukiyoyin ƴan uwanku bil batil, ta hanyar ɓanna, ma'ana ta hanyar da shari'a ba ta yarda da ita ba. Kamar misali ta hanyar mutum ya ƙwata ko ya sata ko ya fashi da makami ko ya ci riba, duk wata hanya da Allah ya hana, Allah ya warware mana ta cikin Alƙur'ani. To Allah ya ce kada ku yi, kada ku yi. Sannan Allah ce wala taqtulu awla illa an takuna tijaratun an taradin minkum, sai dai ya kasance ta hanyar kasuwanci ne, kana da abin siyarwa, mutum ya zo ya siya ya baka kuɗi, to wannan sai ka ci abinka halak malak. Wannan dama Allah ya halatta, halallahu al-bai'a wa harrama riba. Ina fata ana ganewa. Amma ka ci kuɗin mutum ta hanyar dabara ko ta hanyar damfara ko ta hanyar wayo, ko kai mishi wani abu na ƙulumboto da ba zai gane ba, ka karɓa ka cutar da shi, to Allah ya hana. Sannan illar wannan, akwai illoli da suke faruwa da yawa, amma daga cikin illa shine duk wanda ka san yana cin kuɗin mutane ta hanyar damfara ko ta hanyar ƙwace ko ta hanyar wayo ko ta hanyar wato da Allah da ya haramta, to insha Allah ka rubuta ka ajiye, ka bashi wasu 'yan shekaru, duk abin da ya tara sai ya lalace. Sannan Allah ba zai taɓa sa albarka a cikin abin da yake samu ba, sannan ƙarshensa ba zai kyau ba, kaga ba riba kenan. To gara ka yi haƙuri, ka nemi halal ɗinka, duk ƙanƙantarsa ka haƙura da shi, sai Allah ya sa maka albarka. Allah ce wala taqtulu auladakum, kada anfusakum, kada ku kashe kawunanku. Ma'ana duk abin da zai ja ka zuwa halaka, to kada ka shiga wannan abin. Ko wani abu ne aka ce gashi ka je ka aikata, amma akwai haɗari a cikin shi, to kada ka aikata wani abu ko me. Idan aka ce ga wani abu in kai shi zaka iya rayuwa, zaka iya mutuwa, to kada ka yi. Domin in ka mutum to ka kashe kanka kenan. Sannan kada ka je inda za ka ji an ce ana faɗa an daba a can, to kada ka shiga wannan wajen. Sannan kada ka yi gaba da wani wanda ka san cewa mugu ne mai kashe mutane, shi ma kada ka yi gaba da shi, kada ka shiga huruminsa. Ma'ana dai ɗan adam duk inda ka san akwai halaka ka shiga. Ina fata ana ganewa. Da wani malami da ya hau mota ana gudu irin an kai 200 nan, motar ta yi sama, ta juya ta juya ta dawo ta dire. Kuma cikin ikon Allah sai ta juya uku, amma ba abin da ya same su. Mota kuma ta dire tana sulo. Direba ya fito ya duba ya ga ba wanda ya komai. Wani araman ya fito ya leƙa ya ga lafiya, mota lafiya lau. Direba ya shiga ya taka tota ya ga lafiya lau. Sai ya kama kallon bismillah. Sai ce illa an ya uda. A ya ce Allah ya uda. Wato shi sai gama Hausan ma ta yi kaɗan. Sai ce Allah ya uda. Zai koma. Ya tsallake wannan siraɗin sannan ko ya koma. Allah ya kiyaye. To duk inda ka san halaka ne, ka san za ka iya halaka, kada ka shiga. Saboda rai abu ne mai tsada. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a rushe ɗakin Ka'aba. Kowa ya san ɗakin Ka'aba ko? To rushe shi ya fi sauƙi a gurin Allah akan kashe rai guda ɗaya na mumini. Amma yau makallin da ake wasa da rayuwa. Yara za ga idan ana ɗaurin aure sun hawa da su suna irin abin da suka ga dama. Kuma sai mutum ya halaka sai a ce Allah ne ya kawo. To Allah ya ce wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima.
Hakika Allah ya kasance mai jin kai ne a gare ku. Allah ka ji kanmu. Wa man yaf'al zalika, wanda ya aikata wannan abin da aka lissafa, udwanan, da gangan, ya aikata wancan abin na cin kuɗin mutane ko cin riba ko ƙwace ko fashi da makami ko sata ko damfara, ko kuma ya kashe kanshi da ƙetare iyaka, wa zulman, da zalunci, fa sawfa nuslihi naran, Allah ce da sanu za mu shigar da shi a cikin wuta, domin shine sakamakon wanda ya aikata abin da Allah ya hana. Wa kana zalika ala Allah yasira, wannan ya kasance abu ne mai sauƙi a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya kiyaye mu. Na'am.
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
Na'am.
ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن، واسألوا الله من فضله، إن الله كان بكل شيء عليما.
Allah ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilukum madkalan karima. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض، للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن، واسألوا الله من فضله، إن الله كان بكل شيء عليما. Allah ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, idan kun nisanci manya-manyan abin da aka hane ku aikatawa, kamar zina, kamar sata, kamar luwaɗi da sauran manya-manyan zunubai, idan kuka nisance su, nukaffir ankum sayyi'atikum, za mu kankare muku ƙananan zunubai ta hanyar idan kai alwala zunubinka zai tafi, in kai sallah tsakanin sallah kafara ce, da sauran ayyuka na alkhairi, ko da ba kai istighfari ba, don Allah ya so sai kankare maka zunubai baka ma sani ba. Sannan wa yudkhilukum madkhalan karima, Allah kuma ya shigar da ku mashiga mai girma, shine aljanna. Allah ka sa mu a ciki. Anan idan mutum yana wato aikata ƙananan zunubai, ƙananan zunubai kuma mafi yawanci babu wani mutum wanda ya wofinta daga aikata su. Akwai zunuban da kai kanka baka san kana aikata su ba, wani ma kana aikatawa baka sani ba sai in an nusar da kai. To idan kana aikata wannan, to insha Allah manyan ƙananan zunubai to Allah Tabaraka wa ta'ala zai yafe maka su. Amma abin da ake nema shine ka nisanci manya-manyan zunubai. Su manya-manyan zunubai su ne masu janyo halaka. Sannan saboda rahamaniya ta Allah, idan ka aikata zunubi, aka ce mala'ikan da yake rubutawa baya rubutawa a wannan lokacin, sai an baka sa'a ɗaya, sa'a biyu, kila ma wannan wunin gaba ɗaya ba za a rubuta ba, sai an ga ka shagala baka da niyyar neman gafara sannan sai a rubuta. Amma in ka aikata aikin lada, kana aikatawa nan take sai kuma mala'ikan da yake rubuta aikin lada sai ya rubuta maka, saboda mai falala ta Allah. Shi Allah da ya yi aljanna, me zai da ita? Shiga zai yi? Tashi ce. Saboda waye? Saboda bayansa. Da ya yi wuta, in ya sa ku a cikin ƙuna ku, ba wai daɗi zai ji ba. Shi ba kamar mu ba ne. Dan adam ne zai yi mugunta ya ringa farin ciki, ga ai na ƙona bani. To shi Allah ba haka yake nufi ba. Shi Allah rahamarsa ta tafi azabarsa yawa. Naka shi kullum yana jan mutane zuwa ga rahamar Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Allah ya ce to in kuka nisanci manya-manyan zunubai, to ƙananan za mu yayyafe muku. Allah ya kiyaye wa muku madakalan karima. Wala tatamannu ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd. Allah ce kada ku ringa buri akan abin da ya fifita sashin ku da sashin ku. Wannan aya ta sauka ne a lokacin da Ummu Salama matan manzon Allah take cewa ina ma dai mu ma maza ne, ringa zuwa jihadi a kashe mu ma mu kisa, saboda yanda Allah ya ringa faɗa falalar jihadi. To saka sai ta ringa burin ina ma ita ma namiji ce. To sai Allah ya wala tatamannau ma fadala bi ba'dakum ala ba'd, lirrijali nasibun, ga mazaje suna da wani rabo na lada, min maktasabu, daga abin da suka aikata na yin jihadi, na ɗaukar kalmar Allah, Walin nisa'i nasibun, mata ma suna da rabo, min maktasabanna, daga abin da suka aikata na lada na da'a da biyayya ga mazansu. Was'alullaha min fadli, wato ana ku roki Allah da ainihin daga falalarsa. Inna Allaha kana bi kulli shay'in alima, hakika Allah masani ne ga dukan komai. Wannan aya ta sauka ne ga mata da suke burin ina ma a ce su maza ne. Wata baiwa Allah ta taba zuwa gurin manzon Allah ta ce, ya Rasulallah, maza suna zuwa jihadi, a kashe su su kashe, a sare su su sara, a ji musu ciwo su ma su ji wa mutane ciwo. Sannan duk abin da suke yi idan sun mutu sun yi shahada, aljanna straight. Maza idan an yi sallar jana'iza suna zuwa, maza suna raka jana'iza a kai gawa makabarta. Annabi ya ce duk wanda ya je sallar jana'iza zai samu ƙiraɗi, wanda kuma bayan an yi sallar jana'iza ya raka gawa har kabarinta zai ƙara samun ƙiraɗi, ya zama ƙiraɗa ne. Aka tambayi manzon Allah ya girman ƙiraɗi, ya ce lada ne kaman girman dutsen Uhud. Da sai wannan mata ta ce, ya Rasulullah, mu kuma mata muna gida, duk wannan abubuwa na falala ba ma samu. Da annabi ya ji wannan tambaya sai ya ce lallai mata ba su taɓa yin tambaya mai alkhairi irin wannan tambayar ba. Sai annabi ya ce to ku mata, abin da Allah ya sa muku jihadin ku da sallar gawarku da rakiya da komai da maza suke yi yana cikin ɗa'a ga mazajen ku. Idan mace tana biyayya ga mijinta, yau sai aka ce an yi rasuwa a unguwar, maza suka je suka yi sallah, to tana ɗakin ta za a rubuta mata ladan da ita aka yi wannan sallah. Aka kai wannan gawa kabari, za a rubuta mata da ita aka kai. Sharaɗi ya zama tana gidan mijinta, ta san bautar Allah take, zaman aure take, ba kamar yadda yanzu wasu matan suka ɗauki aure a matsayin sana'a ba. In da riba mu zauna, in ba riba mu tafi. Sharaɗi shine wadda ta yadda aure ibada ne. Wadda ko bata yadda aure ibada ba ne, tana ganin aure wani abu ne na nishaɗi, in ba nishaɗi kawai shikenan in tafi, to wannan kaga ba ta samu wannan rabon da ake yi ba. Shi yasa mata ba su da wani abu da ya wuce aure. Shi yasa kullum masu hankali daga mata zaka ga ba abin da suke sai biyayya aure. Allah saka wa iyayenmu da alkhairi. Akwai ta kakanmu ta ce da ta yi aure sai da ta shekara 10 ba ta taɓa fita ko da ƙofar gida ba. Sai da babanta ya rasu aka ce ta fita ta je gida saboda ta'aziyya. Da ta fito ta duba nan ta duba nan, ta ga garin ya mutu ne, ta koma gida ba ta san hanyar ba. Saboda biyayya aure. Kowa ya san da ke da shekaru ya san matan da haka sai. Amma yanzu amarya za a aure sati ɗaya biyu sai ganta a hanya. Ɗan shekaran ma da ake yanzu an daina. Kuma akan ɗan abu kaɗan mace za ta iya cin kwalan mijinta. Akwai masu cewa ma in ka ce ka kai ɗa ne ka sake ni, ko kuma in baka sake ni ba baka haifi ba. Abubuwa na rashin mutunci kuma ba abin da ya kawo haka sai cuɗanya da Yahudu da Nasara. Wai suna son su wayewa da mata kai, wai ke ma kina da ƴanci. Bayan ƴancin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya miki. Dan haka in dai mace, shi sa Annabi sallama ya faɗa, ya ce al mar'atu idza sallat khamsaha, idan mace ta yi sallah biyar, wa hajjat baita rabbiha, ta yi aikin haji in tana da hali, wa samat shaharaha, ta yi watan azumin Ramadana cikakki, wa da'at ba'alaha, ta yi biyayya ga mijinta, sai ce dakhalat jannata rabbiha min ayyi babin sha'at, za ta shiga aljanna ubangijinta ta inda ta ga dama, sai ta zaɓa. Kun san Allah ya ce aljanna tana da ƙofofi ƙofofi ko? To sai ta zaɓa, ta darje. Mace ce take da wannan falala. Shi yasa sai Allah ya ce to lirrijali nasibu mimma iktasabu, ku maza kuna da rabo na lada ga abin da kuka aikata. Walin nisa'i nasibu mimma iktasabu, kuma mata kuna da rabo da abin da kuka aikata. Was'alullaha min fadli inna Allaha kana bi kulli shay'in alima. Sai Allah ya ce me?
ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عاقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا.
Na'am.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Na'am.
فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن وهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا.
Na'am.
وإذ خفتم شقاق بينهما فبعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها.
Na'am.
إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما، إن الله كان عليما خبيرا.
وللرجال ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. والصالحات قانتات حافظات للغيب ما حفظ الله. واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا خبيرا. وإن خفتم شقاق بينهما فبعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما، إن الله كان عليما خبيرا. Allah ya ce wa likullin ja'alna mawaliya, ga dukkanin kowanne daga cikin ku na maza da mata, ja'alna mawaliya mimma tarakal walidani wal aqrabuna, mun sanya wato waɗanda za su bayar da rabo daga abin da iyaye da makusanta suka bari na dukiya. Ma'ana idan aka bar ɗan uwa ko ‘yar uwa ko kuma kowa daga cikin namiji ko mace, to akwai ƙa'idar wanda aka ce a ba kowa na rabo daga dukiyar wanda zai gada. Wallazina aqadat aymanukum fa'atuhum nasibahum, wayanda kuma suka ƙulla rantsuwa tsakaninku, wato tun a lokacin jahiliya, wato fa'atuhum nasibahum, su ma ku ba su rabansu. Wannan aya tana magana akan gado da ake ci kafin Allah ya tabbatar da wayanda za su ci gado. A da sai mutum kawai ya ce idan ya mutu a ba wane kaza, a ba wane kaza, ya raba dukiyarsa da kansa. Ko kuma zamanin da manzo Allah sallama ya je Madina, yana haɗa ƴan uwantaka tsakanin muhajiri da ansari. To idan muhajiri ya rasu, ansari ɗan uwansa zai iya gade shi, da kuma sauran ƙulle-ƙulle da aka ƙulla. To wannan aya an shafe ta saboda zuwan yusikum Allahu fi auladikum. Da Allah ce fa'atuhum nasibahum, ku ba su rabansu na gado, shine sudusi. Inna Allaha kana ala kulli shay'in shahida. Hakika Allah ya kasance mai shaida ne ga dukkanin abin da wato a dukan komai. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Saboda Allah ya saukar da aya ulul arhami ba'dhum awla bi ba'dhin fi kitabillahi. To wannan aya ta shafe wannan, saboda Allah ya ce ma'abota zumunci su ne suka fi cancanta shashi da shashi a cikin littafin Allah. Ba magana wancan wallazina aqadat aymanukum fa'atuhum nasibahum, wannan kuma aya ta riga ta gama aiki kenan. Sai Allah ya ci gaba ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i, mazaje su ne suka fi zama wato mafifita masu tsayuwa tsayin daka 'alan nisa'i akan mata. Wannan aya ƙarara ta nuna fifikon namiji akan mace, amma fa ba wai fifiko ne wanda yake mutlaki ba. A'a, kamar ana so a gaya maka cewa ajujuwa ne guda biyu, nan ajin akwai maza 10, can ajin akwai mata 10. To a nan ajin na maza za a iya samun mazaje guda 8 wanda suka fifici wa'yancan matan Amma ba yana nufin kuma a cikin wa'ancan matan guda 10 ba za a rasa ƙwaya ɗaya ko biyu wanda su kuma suka fifici wasu mazan da suke cikin nan ba. Allah sa an fahimci abin. Saboda Allah ya kawo magana ya ce bima faddalallahu ba'dahum ala ba'din, saboda abin da Allah ya fifita sashin su a bisa sashi, wa bima anfaqu min amwalihim, saboda kuma abin da suke ciyarwa na dukiyoyinsu. Kai ne kana da mata, kaga ana Allah ya kawo magana infaki. Farko in ka ce kana son ta, zaka nemi izini na waliyanta, kai zaka biya sadaki ka aure ta, kai za ka kama mata gida, kai za ka yi kayan lefe misali, wannan da abu ne na al'ada da sauran da abin da ka kawo ta gidanka. To kaga a nan ka fita, saboda me? Kai ne kake kashe kuɗinka. Ko da mutane suke cewa in aka zo aure iyayen mata sun fa kashe kuɗi, haka ne ko? Haka ne ko ba haka ba ne? A al'adar nake magana, za a yi kayan ɗaki, gadaje, kujeru, za a kashe miliyan 1 misali ko? Wataƙila in sun kashe miliyan 1, kai kuma za ka kashe naira 500,000 kai akwati, misali nake bayarwa. To amma abin tambaya a nan shine, da ka kashe 500,000, ka ba da sadaki 600,000, ita kuma ta kashe miliyan 1 ka mata kayan ɗaki da wannan kayan ɗakin da kayan gadaje da kujeru na waye? Na waye? Nata ne. Domin in ko rabu za ta ban maka? Kai kuma kuɗin da kashe na akwati mai taya da kuɗin da ka bayar da sadaki da wannan kashe kuɗin da kai na waye? Za a dawo maka da shi? To idan aka tsaya aka yi diddigi sai a ga waye fa kashe kuɗi? Namiji ne. To bayan an yi auren kuma sai aka ce kuma ka ciyar da ita, ka shayar da ita, ko da fa ita mai kuɗi ce. Haƙƙin ciyarwa da shayarwa da tufatarwa da sutura da gurin zama da komai yana kanka. To kaga wannan shine wa bima anfaqu min amwalihim. To shikenan Allah ya faɗa haka, kai kuma shikenan sai ka zo ka auri mata, sai zan baka yin cefane sai ita ce take yi. Awo ma ya gagara, ita ce take yi. Kai ka isa ka zo kana kafafa kana arzali qawamun ala nisa'i. Ai dole ka bari ita kuma ta zama annisa'u qawwamuna. An gane? In kana son ka zama tsayayye din na gaske, to sai ka zama wato kana yin abin da Allah ya hore maka. Na farko, ka tsaya akan ciyarwa da shayarwa da tufatarwa da ba da tarbiyya. Domin duk macen da ka aura ta taho da wasu ɗabi'u da al'adu na gidansu, to sai ka tsaya ka sa ido, in al'adun ɗabi'un sun maka shikenan, in ba su yi maka ba sai ka canza su. Sannan duk matar da ka aura duk tarbiyyar ta ko waliyya ce, in dai ba taɓa yin aure ba, to tarbiyyar gidan aure daban take. Saboda ba taɓa zama da namiji ba, ba ta san me halin namiji ba. Shi yasa akwai wani abu da mata suke ban dariya. Wasu ya ga mace tana son lalle lalle sai ta juya namiji, yana da wahala. Namiji in ya fara girma ko iyayen shi lallaɓa shi suke yi. Balantana ke ki ga mutum da haƙora 30 ki ce za ki juya shi, sai dai in kin samu soko. Ai abin da ake so ki kwantar da kai kawai, ki biyayya. In kika yi biyayya kika kwantar da kai, wallahi lokacin da zaki ringa juya shi ma ba zai sani ba. Saboda namiji ba abin da ya fi shi sauƙin jawuwa a wajen mace. Amma sharaɗi ki kwantar da kai. Amma ya ce kaza, ki ce ba za ki ba, ke sai kaza. Sannan ki ya ciyar da ke, ya shayar da ke, kuma ya miki biyayya. Lallai a gaishe ki. Wata irin ƙwaya kike sha? Da sa kamata a sani, hakika namiji abu ne mai sauƙi ya biyayya ga matar shi, amma sai in ta iya zaman da shi. Akwai matar da in ta riga ta san inda mijinta yake da rauni, to sai ga yana binta bai san yana binta ba. A sai ai wance ta mallake ne, kuma hakan ne, amma me ta hanyar biyayya, ta hanyar kwantar da kai, yana yi bari na bari. Akwai matar da na sani ta rasu, Allah ji kanta, ita da kanta ke gaya mana mijinsu sai da ya auri mata 10 yana saki. Ake cewa ta mallake shi, ta yi kaza, sai ta zaunar da mu, ɗanta abokinmu ne. Ta ce wallahi ba mallaka. Ta ce tsawon shekarun da muka yi da shi ya auri mata ɗaya ɗaya ɗaya, ya rabu da su guda 10. Abin da ba sani ba shine shi mutum ne wanda baya son ya faɗa a faɗa. Na biyu, mutum ne wanda in ya ce ga doka kawai haka yake so a bi. In ya kawo kaza ya ce shi za a yi amfani da shi, baya son ki ce ke baki gamsu ba sai kaza. Ita ta gane haka, ta ce tun da suke da shi ba ta taɓa yin musu ko jayayya da shi ba.
In ya zo yana faɗa, in ta sunkuyar da kai har sai ya gama. Ya ce to duk matar da ta zo da ya faɗa sai ta mayar mishi, sai ya zuba mata mai. Sai da sati guda 10. Kuma duk abin da yake musun ita ma yana mata, amma ita haƙuri take yi. Amma yanzu da yawa sai ga mata ba sa iya wannan haƙurin. Amma da za su yi haƙurin, wallahi kuma shi ne mafi alkhairi. Kai kuma namiji da aka ce qawwamun 'alan nisa'i, kada ka cuci matarka. Da Allah ya ce kai ne gaba da ita, kai ne sama da ita, to ka sani dole sai ka yi haƙuri da halinta. Domin Annabi sallama ya ce an halicce su da karkataccen ƙashin haƙarƙari. Saka ba yanda za a yi ka ce matarka sai ta miƙe, in ka ce za ka miƙe sai ka karya ta. Dole wata ran in ka ciza sai ka hura. Ita mace wani lokacin haka kawai za ta jarraba kawai don ta ga kana son ta ko ba ka son ta. Sai ta shirya maka wani abu kawai haka kawai ba gaira ba dalili. Idan baka riga ka fahimci halinsu ba sai kai ta wahala, kai ta saki. Kuma duk halinsu kusan iri ɗaya ne, irin halin yara gare su. Ba suna baji na ko? To za ka dole sai ka lallaɓa su. Su abin da mace ke so kyautatawa. Mace tana son miji mai kyauta. Mace tana son mijin da zai nuna mata yana ƙaunarta, yana son ta. Shi yasa mace tana son ka ringa ɗaukar lokaci ka ɗauke ta akan babur ɗinka ko akan kekenka, ku ɗan zagaya gari, ku ɗan yi siyayya ku dawo. Wannan yana ba su daɗi, yana ba su nishaɗi. Mace tana son in za ka je unguwa ka tafi da ita, wata ran ka ɗan tafiya kwana 2 3 da ita, suna son wannan. Da yawa wasu mazan sun kasa gane yadda za su mallaki matansu ne, shi yasa matan sai su fanɗare musu. Mata da yawa ba kuɗi ne a gabansu ba. Su abin da suke so kulawa, ka nuna ka damu da su kawai. Ita mace abin da ba ta so ba ma mace kaɗai ba, da maƙiyi da masoyi ba abin da yake ƙi irin kai banza da shi. Mutum ne yana son ka amma kai banza da shi, to kana ɓata mashi rai. Mutum ne yana ƙin ka, yana taimaka ƙulle-ƙulle amma kai banza da shi, to shi ma wannan duk ba shi da daɗi. To saka shi sa Allah ce ar-rijalu qawwamun 'ala nisa, lallai maza su ne suka fi tsayuwa akan mata. Amma nan ba yana nuna cewa kuma mata su kuma ba su da wato wannan fifitaka ba, domin akwai matan da sun fi zama san wasu mazan hankali. Akwai matar da za ka ga ta fi namiji hangen nesa da tunani mai kyau da duba abin da zai je ya zo. Shi yasa Allah ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin shawara da matan shi. Kowa ya san abin da ya faru a sulhu Hudaybiya. Lokacin da aka zo za a yi sulhu Hudaybiya, aka zo aka ce za a rubuta Annabi ba zai shiga Makka ba. Wannan abin ya ɓata wa sahabbai rai. An fito ga ƙarfi ga makamai, ana ganin ko da tsiya ko da tsiya tsiya za a shiga Makka. Amma kafirai suka zo suka ce ba za a shiga ba. Annabi kuma ya ce eh, a haƙura ka a shiga. Su kuma da yawa daga sahabbai wasu matsama suke, kawai mutuwa suke nema. Gashi Annabi ya shimfiɗa hannu sun yi wa baya'a, sun yi wa manzo Allah baya'a ko mutuwa kawai ba wani magana. Amma Annabi saboda basirin ne basirin gaibi qabla kiyani, shi ya san abin da zai zo. Har sai na Umar ke cewa ya Rasulullah, kai fa kace kai mafarki Allah ya nuna maka la tadkhuluna al-masjid al-harama. Sai manzo Allah ya ce ya Umar, da na ce na yi mafarki na shiga, na ce maka wannan shekarar? Da yawa sahabbai hankalinsu ya wuce. Har Annabi ya ce to tunda an fasa umara kowa ya sauke taguwarsa. Amma aka ce sahabbai, kun san dai Annabi in ya ce sahabbai su kaza an gama. Amma la gaba ɗaya suka ƙi yin abin da Annabi ya ce. Annabi ya shigo wajen matar shi cikin damuwa yana cewa sun halaka. Saboda shi manzo Allah ba wai saba mishi ne yake bata mishi rai ba, a'a, in aka saba mishi an saba wa Allah kuma an halaka. Matan manzo Allah ta gan cikin damuwa sai ya Rasulullahi, me yake damun ka? Ce kin ji kin ji kin ji, na umarce su sun ki. Ta ce ya Rasulullahi, in baka shawara? Ya ce ƙwarai ko bani shawara. Sai ta ce to kai ka je ka yi aski ka soke dabbobinka. Shawara wace ce? Shawarar mace. Annabi yana fita ko kallon ba wanda ya kula a cikin sahabbai. Ya sa wanzami ya mishi aski. Ai da ya ce su yi ba su yi ba. Ya tafi ya kama raƙumin shi zai soke, gaba ɗaya hankalinsu ya dawo. Sai gaba ɗaya suka dawo gurin manzon Allah. Ya Rasulullahi mun tuba. Suka kama raƙumin manzon Allah aka sassoke mishi, su ma suka yi aski suka shawara waye? Sai a ce mace ba ta da hankali. Shawara da mata tana da amfani. Akwai abin da ba za ka yi shawara da su. Misali kana da iyaye, za ka yi musu abin alkhairi ko ƴan uwa, sai ka shawara da matarka kar ka yi. Su suna da wani abu, sun fi kowa son kansu.
Su Allah ya jarabci mata da wannan. Ita mace da za ka fifita iyayenta akan naka, haka take so. An gane? Shi yasa aka ce suna da rauni wajen hankali, suna da rauni a wajen ibada, saboda su ibada su ba cikakkiya ba ce. Saka akwai shawarar da ya kamata ka yi da su, akwai shawarar da bai kamata ka yi da su ba. Amma dai yin shawara da su din zai sa su ringa jin ka ɗauke su a matsayin mutum, ka girmama su, kuma za su duk abin alkhairin da za ka yi mata tana ɗauka kamar baka da wayo ne. To yau da gobe shi kuma sai namiji ma sai ya canza, sai ya zama irinta. To saka mata ku sani, wallahi azimin da yawa mata suna yawan kawo mana kuka, mijina kaza, mijina kaza. Wallahi matsala kuma daga ku ne. Yanzu akwai lokacin da ne wasu mata wa'azi, suka kawo min matsaloli akan mazansu wajen rauni. Suna taimun korafi, maza mu maza sun zama kaza, basir ya cinye su, maganganu irin wa'annan. Mata sun fi 10 suka rubuta min takarda. Na ce daga ku ne, ba daga mazan ba ne. Ta ce yaya? Na ce shi namiji a ka'idar da Allah ya mishi na halittar shi, kafin ya kwanta da mace, in dai akwai baƙin ciki a tattare da shi ko damuwa, ba abin da zai iya yi. Amma idan kina so ki gwada, idan mijinki zai kwanta da ke kwanciya aure ƙarfe 12 dare, to tun daga ƙarfe 6 na yamma, dan Allah ki gwada daga yau, kake bata mashi rai. Duk abin da kika san zai so sa mashi rai kake. In kin san wani, kin san akwai namijin da baya son tambaya, ba kaza kaza ya kare, ko kuma ta al'ada su ce. Wani abin yana bata mana rai. To kakki, ki daure ki haƙura, ki ba shi awa 6, in Allah ya yarda sai kin ga canji. Ba isa TV mata suka dinga turo min wasiƙu na godiya, sun jaraba sun gani. To saka da yawa mata su suke raunana maza ba su sani ba. Ina fata ana ganewa. Da haka dole sai an kula. Wadribuhunna, Allah ya ce a dake su, amma duka ba na cin fuska ko na wato ainihin wahalarwa ba. Fa in aba'anakum, idan suka bi ku abin da akan abin da kuke so, suka bi Allah, suka bi manzon Allah, fala tabghu alaihinna sabila, kada kuma ku ringa neman wata hanya wadda kuma za ku ci gaba da zalunta su. Domin akwai mutumin da zai ga in matar shi kuma ta kwantar da kai, ta bi shi, ta mishi biyayya, to kuma ya samu wato damar da zai wulaƙanta ta. To Allah ce kada a yi haka. Inna Allah kana aliyan, hakika Allah maɗaukaki ne, kabiran, Allah mai girma ne, ku kiyaye shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu dacewa. Sai Allah ya ce ne lokaci yayi? To alhamdulillah. Abin da muka faɗa daidai Allah ya haɗa mu a cikin ladan. Abin da muka kuskure Allah ya yafe mana. Wannan karatuka da muke, Allah ya sa mu amfane shi a duniya mu da lahirar mu. Albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuna ji dai Qur'ani ne.